25 TV Online ke gabatar muku da mujallar Kannywood. Mujallar Kannywood mujalla ce wadda take kawo muku labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Mujallar Kannywood ta yi bincike ta gano jarumai da mawaƙa da daraktoci wanda suke ɓangaren jam'iyyar PDP. A yayin tattaunawarmu da wanda suke ɓangaren jam'iyyar PDP, 'yan masana'antar Kannywood sun tabbatar mana da cewa suna samun ƙalubale. Ko ƙalubalen me suke samu? In kuna biye da wannan shiri na mujallar Kannywood, za ku ji yadda abin yake. Sakamakon rashin samun gwamnati a hannunsu, sun tabbatar wa mujallar Kannywood an saka musu karan tsana don ana kama ɗaiɗaikunsu. Ko a wannan satin ma an kama ɗaya daga cikin masu ba da umarni a ɓangaren jam'iyyar PDP, Sunusi Oscar, wanda hukumar tace fina-finai ta kulle shi. Hukumar tace fina-finan tana zargin Sunusi Oscar a kan yin waƙoƙi na batsa, wanda dalilin hakan ne ya sa ta gurfanar da shi a gaban mai shari'a. Amma wasu daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood sun tabbatar da cewa kama Sunusi Oscar ba shi da nasaba da laifin da ya yi, an kama shi ne kawai don bambancin siyasa. Dalilin haka jaruman da suke ɓangaren PDP suka dinga sanarwa sun fita daga masana'antar Kannywood gudun ƙalubalen da za su riska. Daga cikin jaruman akwai Mustapha Naburaska, akwai Adam A. Zango, akwai Sani Danja, akwai Baban Chinedu, akwai Musbahu M. Ahmad, akwai Naziru Sarkin Waƙa. Kai dai kasance da mujallar Kannywood domin samun labaruka masu inganci. Ku kasance da mu a koda yaushe domin samun labaruka masu inganci daga masana'antar Kannywood. Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, da na shirya na gabatar a tashar G25 TV Online.